Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Allah ya taimaka muna, Allah ya muna ƙarshen wannan abubuwa. Dole sai mun haɗa kanmu gaba ɗaya, dole sai mun haɗa kanmu gaba ɗaya. Ba lokacin zargi ba ne, wane ne ya jawo wannan, a'a. Lau taftah abwabu shaitan, da mun yi kaza duk bai dawo ba. Yanzu dai muna cikin taɓon maganan ya za mu fita daga taɓo ne. Shi ne nake so hukuma ya kamata ta fahimci haka. Kuma abin da na yi farin ciki shine ganin a sama 'yan siyasan duk bayan wannan hayaniya da aka yi, barayi barayi, bere ne bere ne, gashi na yanzu shugabannin suna ziyarar juna, ko ba ku ya bace ba? To da tun da farko aka yi haka, da abubuwa su ɓarɓare ba. Shi yasa tun farko muke cewa abin da ya kamata irin yadda muka zo sai a ce a yi government of national unity. Kun ga yadda Umaru, Allah ji kanshi, da ya gan tafka magudi, an yi rikici, an yi kaza, ko da yake shi ya cin, zan buga jikin ce shi ya ci. Me yasa zan ce haka? Domin ba ka iya mulkin Najeriya sai da kudu. Ba ka iya sai da kudu. Sai ka samu ƙasan Yarabawa, ka samu ƙasan Ibo, ka samu nan. To duk lokacin wancan karon dubban kauran mu a arewa muke yi. To yaushe za mu ci mulki? Sannan shi Umarun shi ma ɗan arewa ne, ai yana da mabiya ko bai da? Yana da gwamnoni bai da? A ce fati mai gwamna wajen tara, kun ga da kuma mutane suke su shi yake ci. Amma duk da haka ya alkawali, ya ce ba za a sake magudi ba, ba za a sake magudi ba, za a gyara. Kuma ya ce ku zo a gyara mu haɗu, ku zo mu haɗu. Sannan 'yan tawayen can masu fasa mai, don ya san mahimmancin mai, ya ce ku zo, ku zo a yi su amnesty, na yafe muku, ku zo amma ku kawo bindigan ku a zauna lafiya. Shikenan sai aka samu sauƙi. Shine siyasa. Wallahi ba ka iya jan mutane sai da me? Sai da siyasa. Amma inda aka taso nan da hayaniya da wannan aka biya kawar gaza economy, shi kuma ba abin da ke tsoro kamar hayaniya. Kun ga ruwa ne, kofi da ruwa da turbaya, in ka ajiye shi turbayan na a hankali gaba ɗaya sai ta yi ƙasa, ko ruwa mai kewaye mai to da ka ɗan motsa shi fa. To abin da economy bai so kenan, bai son hayaniya da rikici. Abin da yake so ruwan sanyi yake so. Kun ga America da aka kai mata hari 9/11, ina son gaya muku sirrin da ya sa suka ɗauko Obama. Duk plan ne na CIA su kawo shi. Da kuɗi ke shiga America ragadan, kowa da ya samu kuɗi kai America, kowa har manyan abubuwan mu, ƙungiyoyinmu na addinin musulunci, Rabitatul Alamil Islami da wannan Haramain, kowa kuɗin shi America, America. Domin me suke son kai America? Domin kuɗi na da sauƙin shiga America kuma yana da sauƙin fita. In kana so ka wayarin kuɗi shikenan daga America, Manhattan da ba wuya, sauƙi. To da aka kai musu hari sai suka zo da dokoki. Na ɗaya ne, duk kuɗin da ke ciki an tsayar, ba fita sai an bincike. Shi kenan sai economy America ya fara rugujewa, ba kawo kuɗi. Aka zo aka yaƙi, economy ya lalace, mutane kowa bai kai kuɗin shi, sai aka fara kai kuɗi China, Singapore, ƙasashen Larabawa nan, China, Singapore, ko santan kai kuɗi yana ku. Sai suka ga haɗari, suka yi duk abin da za su yi. Obama ya hau, mai ɗan sibga ta musulunci, yana hawa ba inda ya fara zuwa sai Jami'atul Azhar A Ƙahira aka tara malaman duniya, Obama zai musu magana. Me ya ce? Ya ce Amerika ba makiyar musulunci ba ce. Amerika ba makiyar musulunci ba ce. Wato musulmi, ku dawo da dukiyarku Amerika. Ba yaƙi da musulunci muke yi ba, muna yaƙi ne da ta'addanci, ta 'yan ta'adda muke yaƙi, ba musulmai ba. Shi ya sa duk lokacin da ka kawo tsanani a dokoki, ba abin da ke tsoro shi kamar dukiya, ra'asmal, ra'asmal jaban, arziki. Duk inda akwai rikici, shi yasa nake gaya ma wayannan Fulanin namu masu ta'addi da yan kidnappers ɗin nan, in kuɗi kuke so, to ku kuke kawo ma talaucin. Domin wa zai zo ya kawo business Kaduna ya je ana kidnap? Yanzu haka ga wani yana so ya zo ya buɗe wurin inda mutane za su samu aiki, ya buɗe kamfani Kaduna Central a kusa take, amma sai ya ji kidnap, sai ce ina, ba zai kawo kaya ba. Wai hasara har da 'yan kidnappers din. Domin wannan kuɗin da kai kidnap, dole za ka zo asibiti, dole za ka sai kayayyaki, dole. To kuma ba za ka ci gaba da kidnap ba, za ka iya ɗaya biyu, wallahi wata rana sai an kama ka, muganka ana tura ka kana wai ku kashe ni. Ina za ka da kuɗin kidnap? Shi economy baya son hargitsi. America me yasa tafi kowa kuɗi? Don wannan stability, cewa kowa yadda akwai gwamnati mai ƙarfi tabbatatta, abu ba zai canja ba. Shine Trump ɗin zai kawo musu ma matsala shi ma. In ya ce wai ba zai dai ba da mulki ba, to ba ƙaramin ruguje America zai yi ba. Domin kuɗin zamani ta'allake yake, fulus bai da abin da ya kange shi, kaman abin nan ne, ganye a cikin iska, sai da iskar ta kada, ko ya sama ko ya ƙasa ko. Shi yasa Malik yakan karhanta a yi sharika da kuɗin nan. To line dabit shi da me za ka san kiman shi? Shi kuma sharika ana so a san nawa ka kawo, nawa na kawo, da min mu raba. Shi yasa ce ba a sharika da fulus. To abinda kuɗi yake so kenan, kwanciyar hankali da zaman lafiya. Arewa nan da muna da kwanciyar hankali da zaman lafiya ba, to da Allah kaɗai sai irin arzikin da za mu yi. To amma yadda muke cikin wannan rikicin, yaushe za mu yi? Ina son gaya muku yanzu, ko biliyan 1 ka ba mutum, in dai arewan nan ne, sai dai cinye su, ba za su haihu ba. Kana ganin za ka cinye su, ka zo ka rasa. Domin me? Mutane, in economy bai da ƙarfi, ko ma me kake, mutane ba za su saya ba. To in ba su saya ba kuma, dole ka kulle factory, ba ka yi biyan mutane. Shi yasa zaman lafiyan nan, ba mu da abu kaman zaman lafiya. Yanzu ya zama wani ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce was'alullah al'afiya, ku roki Allah ya ba ku zaman lafiya. Yanda ake roƙo haka za mu roƙo Allah, Allah ka kawo mana zaman lafiya. Ibada ne. Domin in ba zama ko ibada ma, ko sallah ba ka iya. Fa idza ma'anantum faqimu as-salah, inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban. In kun samu natsuwa, ku tsayar da sallah. Ashe kenan in ba natsuwa sai salatul khawf. Wai sallah ma ba ka iya tsayar da ita in akwai tashin hankali. To ya za mu yi? Ba za mu yi siyasar zaman hankali ba. Mun zo da hayaniya da rikici, sai ta bayan mun hargitsa duniya, sai kuma mu zo mu gane wannan hanyar nan ita ce zaman lafiya. Sai yanzu a al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Sai yanzu kuka gane cewa ana lallaba mutane. Kun balle ƙasa, kun kulle boda, kun yi kaza, kun yi abubuwa, komai ya rikice ƙasa. To alhamdulillah dai, Umar bin Khattab yake cewa muraja'atul haqq khairun min at-tamadi fil batil. Duk lokacin da ka gane kayi kuskure ko yaya ne, ka dawo kan gaskiya ya fi ka doge a ɓarnaka. Dawowa gaskiya fi doge a ɓarna.
Saboda haka su dawo su rungumi gaskiya da gaske, ba sama-sama ba. Su rungumi mutane, a yi lallashin mutane wanda zai kamata a yi lallashin su, a sake dukiya ma mutane. Na ga yadda ake raba ma fukara kuɗi a Maiduguri, Allah ya saka musu da alheri. Kun ga wannan rabon kuɗin nan haka ɗin nan, to za ku ga yanzu al'amura za su yi sauƙi, inda za a sauƙaƙa al'amari. To in ya zama kowane gwamna na yi a jihar shi, akwai kuɗin, su sauwaƙa mu mutane, su ji tausayin mutane, to insha Allah za ku ga abubuwan nan sun rage. Domin wannan sace-sacen wani lokaci talauci na da hannu a cikin shi, da kuma gurɓacewar mutane, da rashin tarbiyyar mutane, da kuma zalunci, jawrus sultan. Mutane kuma kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam, in kun hana zakka, kuna tauye matauyi, sai Allah ya kawo muku shugabanni su ɗanɗana muku azaba. Shi ma yana ciki. To dole mu dawo, kowa ya dawo da hankalin shi, talaka ya dawo da hankalin shi, shugabanni haka, malamai haka, duka kowa ya istighfar ya dawo ma Allah. In mun yi haka kuma abu ne, walaysa ala Allah bi aziz. Bai buwayi Allah ba mu tashi gobe kawai kowa lafiya. Amma sai mun canja halayenmu, mun canja abin da muke yi, kuma mun bi nasiha, annasuha ta gaske daga malaman da da gaske suke yi, ba wai don wai a ba su wani abu ba. Domin wannan al'umma mu Allah ya kallafa mu shiryar da ita. Domin duk wanda ya karatu dole ya zama wajibi, zai wasu fardu a bilkifaya ne. To amma mu fa fardu ain. Domin Allah ce liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim. An ba mu scholarship, an yi mana, an taimake mu, an muna komai cikin lafiya da kwanciyar hankali, mun tsaya mun yi karatu, sannan kuma mu dawo ce mu ne za mu tsorata mutane, mu sa rikici cikin ƙasa. Ba zai yiwu ba. Sai dai abin da zai kawo rikicin ne muke ƙoƙarin hanawa, abin da zai kawo rikici. Shi yasa muna kiran 'yan ta'adda, ta'adda, duk wanda ya salwanta dukiyar mutum da yake bai halatta ba, ko ran mutum da bai halatta ba, ɗan ta'adda ne. Ba a halatta dukiyar mutum, ba a halatta jinin mutum illa bil haqq, sai da alkali ya yi hukunci. Ko gwamnati ba ta da haƙƙi ta azabta mutum sai da haƙ. To in muna bin doka, in muna bin doka, to sai kaga Allah ya taimake mu. Wannan gwamnati na ta faɗa da ita kafin ta Obasanjo, na ta faɗa da shi kafin shi, bayan shi kuma me Jonathan, da shi Jonathan matsalar shi da ya sa muna sojoji na ƙarya, ana ta cutar mutane, mutum ya zo kan mashin tsoho sauka, za mu zama da ba mu da daraja a cikin ƙasa. In gwamnonin sun zo ba ana tambayan su ba? Kuma lokacin da nake irin tambayan su, wayansu ne ma a cikin nan suke suna gunaguni ko ba sa so. To shi ma ana yi ƙoƙarin shirye da su ake yi. Kada ku matsa ma mutane, kada ku zo da wannan hayaniyan da kuka zo da shi. Gashi nan ƙarshen ta abin da za mu zo mu koma. Sannan kuma kun ga siyasa mai zuwa, wani abu ku sani, in gaya muku yanzu, ba wani ɓoye-ɓoye. Abin da yake maslahanmu, abin da yake maslahanmu shine ya kasance wannan tsarin mulki da aka ce na demokradiyya, ma'ana mutane ku zaɓi wanda kuke so, ma'ana mutane ku yi dokar da kuke so, ma'ana mutane ku mallaki wato mulkinku, ku ne naku ne. To ba abin da zai muna amfani a yanzu kaman shi, domin Allah ya ba mu yawan da za mu iya yin abin da muke so. Shine illan, muna da yawan da za mu iya. Amma duk wani tsari ba shi ba, Ba zai yi ba. In ka ce a yi tsarin kama karya, yanzu ba ka iya kama mutane balle ka karya su, su za su karya ka. In kun ce a yi sarauta, wane mutu ya ba wane, ba zai yi ba, an wuce. To ba wani abu da ya rage sai dai wannan mutane ku zaɓi wanda kuke so, ku zaɓi wanda kuke so a kan sharuɗan da aka ajiye. Kuga kenan inda muna son ci gaba, dole wannan hanya. Bari in ba ku misali. Sardauna, Allah ji kanshi, Allah mai rahama, ya fito daga gidan sarauta, amma ya iya muna aiki a ƙasan nan ba don gidan sarauta ba, domin tsarin da a hannunsu ne Tura aka miƙa wa mulkin. Wannan mulkin da Tura suka miƙa musu, da wannan mulkin ne suka iya kawo canje-canjen nan. Sai yau ya za a yi rashin basira ya kai ka cewa kana faɗa da wannan tsari wanda ka gani ya maka aiki? Rashin basira ne. Ashe kenan kuma yau duk lokacin da ka ce a zo a yi demokradiyya a duniyan nan gaba ɗaya, ba wanda zai ɗaga hannu ya ce a wannan zai kawo rikici, domin tsari ne da aka yi shi zai kula da masu yawa kuma zai kula da wa'anda ba su da yawa, akwai minority. Sannan ku san wani abu, in yau mu musulmi mu ne majority a nan, akwai wa'insu musulmin su kuma su ne minority a wani wuri. Shin kana so wa'annan musulmin minority a wani wuri su ma a matsa musu in mun matsa ma wa'anda minority mu? Ko kaga ya kamata matsa musu, a hana su yin masallaci, a hana su sallah, a hana matan su sa niqab da hijab? Kun ga ya kamata? To ba abin da zai ba su hurriya mace a can irin wannan tsarin sai demokradiyyan in za a yi ta yadda take. Ashe kenan a yanzu a zamanin nan tsarin mulkin da zai taimaka wa musulmi a yanda aka lalace yanzu babu kamanta. Wani can don rashin fahimta zai ci kaji kuma suna so su kawo mana demokradiyya. A matsalar shi ne kama ga alade, ga kare, ga biri, aka ce ka zaɓi ɗaya ya zama abokinka. Kaga biri inda ka mai ka sa mai rawani ka mai, ba za ma gane cewa ba mutum ba ne. Dan ya fi kama da mutum. Ba ku da aka ce wani lokaci ba sai ce biri ya yi me? To haka demokradiyya ta yi kama da abin nan da addini mai kunsa na shura, haka ta yi kama da shi. Saboda haka in ba za mu samu shura na Islam ba, wani zai ce to me yasa ba za ka iya samun shura na Islam ba? Ce kai, sahabbai ma ba same shi ba, kai za ka samu? Sahabbai ma yana nan ciki. Umar ya ce fahiya falta, kuskure muka yi inda muka zaɓi Abubakar, amma Allah ya kiyaye mu sharrin kuskuren. Me ya kiyaye sharrin? Because Saqifat Bani Sa'ada ne, a wuri ne kawai yan kaɗan, ba al'umma gaba ɗaya ba aka yi shawara, sai ya zama dole sai an zaɓi shugaba. In ba zaɓi shugaba ba a wurin na aka bari, to al'umma za ta rabe biyu. Sai Abubakar ɗin ne ya miƙa hannu ya ce ma Umar, miƙo hannunka in maka mubaya'a. Umar ya ce a ya za a yi a ce a kai kana cikin al'umma in shugabanci mutane? Sai ya ce a kai miƙa hannunka. Ya mishi mubaya. Abu Ubaida bin Jarrah ya mishi baya da sauran yan Ansar ɗin suka yi. Dan me? Dan fitina. To yaushe muka samu shura? Shura aka yi sai da shi Umar ɗin ajalin shi ya zo sannan aka yi shuran. Shi ma to ya ɗaure? Bai ɗaure ba. To kai in nan kai da me da yaushe za ka iya haɗa kan musulmin nan? Ka haɗa kan musulmi wasu zo su yi shura ta yaya? Fi sabilillahi ba zai yi ba. To tunda wancan ba zai yi ba, sai mu je ilal aqrab, wanda ya fi kusa. In ba za ka samu mutum ba, to biri ya fi kusa da mutum akan kare ko alade. Shi yasa muka ce to a tsaya kan birin. Sai kuma Allah ya zo ya sa shi birin kuma shine maslahan addinin gaba ɗaya. In kun fi yawa, alhamdulillahi, ba ku da matsala.
In an fi ku yawa, alhamdulillahi, za a kare muku haƙƙin ku, komin za ku samu naku me wakilai. To me faɗa in ba jahilci ba? Saboda haka yanzu zaɓe na zuwa, duk yanzu haraka hankalin 'yan siyasa ya tashi, kowa yana so, kowa yana so. To kai yanzu kada ka duba wani siyasa, kada ka duba fati, kada ka duba mutum wane wai ina son shi, a'a, ba fati ba mutum. Me za ka duba? Maslahar ka za ka duba. Ina maslaha ta take? In ka san maslahar ka, to shine ita maslahar ce za ta ce maka to lalle wannan ya fi cancanta ya iya biya mun buƙatar ta. To shine malamai za su gaya muku me maslahan mu. To su kuma matsalan, kamar yadda Ibn Khaldun ya ce, su kansu malamai ab'adun nas ila ilmin siyasa, malaman addinin Musulunci sun fi kowa nisa daga fahimtar siyasar duniya. Kun san me yasa? Domin shi kullum qala Allah qala Rasul, nazari ne a ido da tabaron shi. Ita kuma siyasa mu'amala ce na mutane a kasuwa ne, a nan mu'amala ce ta jiki. Shi kuma gashi tunda tabaro da littattafai. To ya zai gane siyasar duniya? Ta yaya zai gane siyasar duniya? Shi sa shi kuma matsalan malamai sun saka bakinsu a siyasa, sai ka ji sai ka dafa kai. Maslaha ake dubawa, maslaha ita ce za ta ce to wani ya dace. Ku bari ba ku misali, wancan karon kuna tsammani masu kuɗi suna satan kuɗi, ana kace-kace da Najeriya, sai kuna neman mutumin da zai zo ya matse masu kuɗi ya kawo kuɗi. Fi sabilillah, ba shi ba ne kuke nema? Ni kuma lokacin na ce a maslahan ku ba a matse masu kuɗin ba ne, da wurin matse masu kuɗin nan su rasa ku rasa, ku rasa su rasa. Saboda haka ba shine maslahan mu ba a lokacin. Da mun gane maslahan mu sai mu gane to kuma wanda ya dace da ita, sai mu gane wanda ya dace. To yanzu abinda za mu koya muku shine me maslahan mu yanzu kawai, ba mutum ba, ba fati ba. In mun gane haka sai mu haɗa kanmu akan wannan maslaha. Na ɗaya, mun ce mun fi yawa, ba mai musu mun fi yawa. Saboda haka maslahan mu ce kada mu yadda da tsoro da ko lallashi, da kada mu yadda wani ya ƙwace muna kayanmu, shine mai mulki. Duk yadda za a yi haka kawai ka miƙa mutum don ya maka jan ido mulki, kada ku bayar. Duk yadda za a yi sama ta faɗo, yadda suke cewa, duk yadda za a juya, kada ku ba da me, kada ku ba da mulki. In kana son mulki ka zo a zaɓe ka, amma kada ku yadda wai 'yan siyasa sun yi gangami a ce karan wannan ne wannan, duk kakku yadda da wannan, duk gangamin su kakku bi su. Na ɗaya, tunda kuna son mulki ya ci gaba a hannunku, maslaha ku ita ce al'awwal, al'ula, maslaha al'ula wadda take azam, mulki kada ya rabu daga gare ku. Me yasa? Domin kun fi yawa. Ba al'ummar da ta fi yawa kuma za ta ba da mulki, babu yawan al'umma fa in ba irin mu ba, babu ita. Kuma su yadda su sani, in kuna son ku mulkin mu to mu ga ku samu zaɓe ku, amma ba a daddanne mutane ba a ce kakka fito, wannan ya fito, a wanke mutum da dattin shi a wankewa a ce ku zaɓe shi, sam kakku yadda haka. Saboda haka tunda kun san maslaha ku shine kada ku yarda mulki ya kuɓata gare ku, wannan maslaha za ta saka kamar yadda muka ce, mu kuma mu kadai ba ma mulkin Najeriya, dole sai mun hada da me? Kun fahimta? Ko muna iya yi? Sai mun hada da kudu ko? To wannan maslahar za ta sa in kun zo zaɓe Wanda suka fito, sai ku zaɓe wanda a cikinsu kuke ganin zai iya haɗa kudu da arewa. Zai iya haɗa kudu da arewa. In a samu a cikin ɗan siyasanmu zai iya zama Mu'awiya, ya haɗa kudu da arewa, domin ko da mun samu mulki, mun gani a wannan karon, matukan kudu ba su ba mu goyon baya ba, to za a ba ku gwangwani ne fanko, ba komai a cikin shi. A baku da gwangwani sai ƙara. Ga ku da shugaba ma bai iya komai. Amma wanda zai iya haɗa mu da kudu, a haɗu a yi gambiza a tafi, to shine maslahanmu. Don me? Don mu riƙe mulki. Number one kenan. Na biyu, yau ɗin nan America akwai Yahudawa, America akwai evangelical, Judeo-Christian, ga sunan dai maƙiyan addinin Musulunci, maƙiya. Amma ya zo siyasar duniya, dama ɓaci Saudi Arabia, sai su fara makarkata. Obama nan da kuke gani, a yayin wani littafi, Dreams of My Father, yana ta zagin Saudi Arabia ciki, yana ta aibanta Saudi Arabia shi kan shi. Sai gashi farko da ya haɗu da Sarkin Abdulaziz Abdullah, don haibar da ya gani sai da ya duka, wa kharru lahu sujjada, don haiba. To me yasa suke son Saudi Arabia? Mai suke samu da sauƙi. Kun gane? In America na son mai da sauƙi, China na son mai da sauƙi, India na son mai da sauƙi, kai duk ƙasar da ke tasowa tana son economy ta ya bunƙasa, tana son mai da me? To wai ku ba kwa son mai da sauƙi? So duk siyasar da za ku yi a ƙasar nan, kada ku yi siyasar da masu man kuma ku 'yan adawa. Ta yaya? Ba ku da wayo? Mai man shine abokinka da za ka runguma. Kamar yadda Amerika duk da ƙinta Musulunci sun je sun rungumi Wahabiya, ko ba shi ba ne? Saboda ku rungumi masu mai, ku haɗu da su, mu yi gambiza, mu yi mulki. Amma kun rungumi lauyoyi da likitoci, yalle zai sa muku wannan kai magana, to magana za ka ci? Eh, me amfani magana shi da jarida ne za ka ci? So ku yi alaƙa da masu rijiyan. Eh, ku ba ku iya samun mulki, yes, mun sani ba ku da yawa, ba ku iya, mu muna da yawa, to ku zo mu haɗu da man ku, mu da yawa, mu haɗu mu yi government, mu ji daɗin Najeriya. Kun fahimta mu? Ba za su zo ba? To, so shine zai sa mu san inda za mu karkata. Domin in dai muna son, wai wasu ce a ai mai ɗin nan kamar makaho ne aka ce in ido sai ce me ware yake, shine muke yi. Amma ko noma za ka yi, kana buƙatar mai ya arha, domin tractor, noman fatanya an wuce shi, sai noman tractor. To me yake tafiyar da tractor? Diesel. To kuma gashi a ƙofar gidanmu, mu ce a ba masu. Sannan kuma ku sani, daga ƙetaren teku ake zuwa ɗiban namu, ana son shi, an ce ya fi kyau a duniya. Wai mu kuma ba masu me ne? Kawai siyasa kawai za mu yi. Eh, mun ji kuna da mai, mun sani, kuma kun san muna da yawa, kun sani. Kuna son mulki, eh, mu ma muna son mulki, eh, to ku zo mu yi abokantaka, mu yi mulki Najeriya, mu da yawan muku da manku, dukkan mu mu yi mulki, ba wani ɓoye-ɓoye. Amma ku je ku jawo mana mutanen da suna faɗa da maimai, su zo su datse mai, kuma mu zo mu ta bara, sai bashi, bashi nan China, bashi can, kuma a matse mutane wai sai an samu kuɗi.
Kun fahimta? Saboda haka kada wani ɗan siyasa ya zo muku da wai wani abu. Ɗan siyasan da bai shiri da masu mai ma kawai ma kada ku saurare shi, ka ce mun wahala mun isa, hala wannan ta isa. Su gane, amma dai a samu a fara da wayan nan. Eh. Haka. Ai na ce maka soman taɓi ne. Na ɗaya, mulki kada ya bar mu. Na biyu, mun shiri da masu mai. To kuma ga sunan da yawa abubuwa. Allah ya shirya da mu.